Yauwa yaya Abdul, gunka na zo don Allah, ka san kotun musulunci?
Me ya faru?
Yaya Aminu nan ɗan iska ne yau ma.
Me kuma ya miki?
Ke da min haddi fa yayi.
Kamar ya?
Kawai jiya da dare ina kwance mutumin ka kawai na je yana taɓa ni. Na fara kwarma mai ihu. In ba dan na mai ihu ban gaya ma da ya min fyaɗe.
Subhanallahi, wannan riga kuma da na gani a hannunki ba.
Shaida ne idan na je kotu zan kai musu tsaban jamin riga da ya kalla inda ya fara ɓarga min gunzip ɗin riga ne.
Shi mijin naki zaki kai kotu saboda ya fara taɓa ki?
Na rantse na je kotu na fara zayyanawa alƙali a kotun musulunci, na rantse sai ya ji shi ma gwara ya ɗaure shi ko kuma a rataye shi kowa ya huta.
Saboda ya taɓa ki?
Eh mana.
Shine hadda ratayo riga ɗibi ɗibi zaki je kotu.
To ni kawai tambayan ka ne, ka san kotun musulunci?
To su kotun musulunci ai ba mahaukata ba ne, mijinki ne fa.
To ni ina ruwana, ba dai haƙƙi na za a an san min ba. Wallahi ana so a ɗaure ɗan iska har ƙarshen rayuwar shi ne bai dame ni ba. Kuma wallahi sai na nuna masa ƙarshen shi ne.
Shi ya Aminin za a ɗaure a kotu. A prison saboda ya taɓa ki, ken wani ratayo riga kamar baki da hankali da kwalleliyar ranar nan.
To kai dan an za same kana tambayan ka, in ban tambaye ka ba zan tambaya waye na sani.
Kina ji ummi, ki rufa ma kanki asiri, ka ai miki dariya, ki koma gida zai fi miki. Dan Allah dan Annabi ki bar maganar nan, in wasu ka ji dariya su yi miki wallahi.
To in kotun musulunci ma ba zai ba sai in kai ku yan hizba ba.
Sai ki kai ya Aminu wajen yan hizba saboda yana mijinki kuma ya taɓa ki.
Eh.
Kai. Ina ga dai sai su mama sun ƙazonar da ke sun gaya miki ma menene auren nan tukunna.
Na rantse da Allah yau zan nuna mai ƙarshe shiru shiru da nake yi ne. Bai ga wata rana na ɗebo asil na zuba a cikin ruwan zafi na gauraya na
Mijin naki zaki watsa ma acid? Ke koma gida.
Wallahi sai na je kotun nan fa yau. Ko baka gaya min ai su Jamila na gaya musu ɗan iska ne. Suka ce ɗan iska ne in je in kai ƙarar shi kuma wallahi sai.
Su masu Jamila ai mahaukata ne, ba su da hankali mutum wai ba mijinki ba ne, koma gida.
Wallahi sai na je kotun nan fa ba wanda ya
Ke ummi, ki zo ya auta, ki zo ki koma gida na ce. Wai ba magana nake miki ba? Inna lillahi, ki zo ki koma gida. La ilaha.
Ya bambanta da kowane lokaci. Mun kawo alawa na maza, sannan muna da manpower mai suna biji-biji, sannan kuma akwai maganin basir, maganin sanyi, sannan akwai maganin ulcer, akwai maganin hawan jini, typhoid, malaria, ciwon siga. Sannan muna da magani da ya shafi mata, matsalan mata da sauransu. Duk mai buƙatar wannan maganin zan saka namba a jikin wannan bidiyon. Sannan idan ka san ba siyan magani za ka yi ba, kar ka kira mu don girman Allah, kar ka kira mu, sannan kuma kar ka mana magana a WhatsApp. Sannan sai ka tura kuɗi muke tura ma magani a duk inda kake. Na gode sosai.